لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، إن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kaddare mu ya nufe mu daga cikin waɗanda za su gabatar da wannan ibada ta wannan yini mai albarka a cikin wannan ɗakin Allah mai albarka kuma cikin jama'a. Wannan babban abin godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da Allah ya ba mu dama da lafiyar mu da tunaninmu da hankalinmu, muka samu dama za mu zo mu gabatar da wannan ibada, yayin da waɗansu kuma suna buƙatar su yi wannan ibada, Allah bai ba su dama. Waɗansu suna hannun iska. Mai ibada ne, bawan Allah ne, amma ‘yan ta'adda sun kasa sun riƙe, ba zai samu damar gabatar da wannan ibada ba. Waɗansu kuma suna kwance a asibitoci, babu lafiya, ya fi ka ibada, amma yau ga halin da Allah ya jarrabe shi da shi, saboda haka sai gode wa Allah, kuma yana nan yana ta ainihin baƙin cikin da ba zai samu ainihin gabatar da wannan ibada. Saboda haka wajibi ne gare mu duk wanda Allah ya kawo shi irin wannan yini mai albarka, yinin da dukkan ainihin yinuka na sati guda babu yinin da ya kai ranar Juma'a alkhairi, ɗimbin alkhairai da fara da ni'imomi a cikin wannan yinin Juma'a. Na abin da za mu tunatar da junanmu cikin wannan sura mai albarka, domin mu kiyaye, mu tsare, mu yi ƙoƙari kar mu ɗauki irin waɗancan halaye da Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayyana da ainihin waɗannan irin sifofin waɗansu irin mutane waɗanda da aikin su mummuna ne, halayen su mummuna ne, ɗabi'ar su babu kyau, tare da cewa sun faɗi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a duk da haka wannan kalmar shahada ba ta amfane su ba. Suna sallah fiye da yadda kake yi, suna azumi fiye da irin naka, suna nafilo, suna karatun Qur'ani fiye da naka, amma duk gaba ɗaya bai amfane su ba saboda irin ɗabi'unsu da halayensu da ayyukansu. Don haka Allah bai ɓoye ba, saboda haka sai kawo su wato sura su fitin cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani Allah ya gama ainihin jinsin mutane gaba ɗaya da ainihin. Za ka samu akwai suratul jin cikin Alƙur'ani, za ka samu akwai suratul munafiqun cikin Alƙur'ani, za ka samu suratul nisa cikin Alƙur'ani, za ka samu kuma suratul mu'minun cikin Alƙur'ani. Dabara ta rage ta kama hanyar guda biyu ce za hanyar wuta ce ko hanyar aljanna. In ba a same ka hanyar shiriya ba, ina kake? Labudda kana hanyar ainihin bata ke. To saboda haka Allah sai ya zayyana mana komai, ya fayyace mana komai, ya ainihin wato ma'ana ya mana bayani kowane irin ainihin abu dalla dalla. Hanyar shiriya ga shi dalla dalla suratul mu'min, hanyar bata ga shi dalla dalla suratul munafiqun. Suratul munafiqun. To wannan sura da za mu shiga yanzu sura ce wacce take da muhimmanci ga dukkan ainihin musulmi, yadda zai taka tsantsa irin aikin da zai yi wa musulunci da kuma irin haɗarin da zai fara idan ya karkace ya bi waɗancan ainihin halaye da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin ɗabi'un mutane. Allah ya ce suratul munafiqun yana da wato wannan sura tana da ayoyi 11.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك رسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم وهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Na'am, madaukakin sarki Allah ya doka ya ce bismillahir rahmanir rahim, sunan Allah mai rahama mai jin. Allah shi ne mai rahama, shi ne kuma mai jin. Ya ce idza ja'aka al-munafiqun, ma'ana Allah yana bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'ummarka, daga cikin waɗanda suke tare da kai sun ce su sahabban ka ne. To amma fa akwai waɗanda a zahirin suna tare da kai amma ba da su akwai kafirci ba su tare da kai. Don haka menene Allah zai bayyana ma annabi irin sifofinsu da halinsu da ayyukansu da irin abin da suka koya a zuciyarsu. Allah zai tona asirinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai tona asirinsu daga bisani Allah ya kunyatar da su. Annabi yana kallon su daga wani ya san wani munafiki, wani ma munafiki ne ga irin sifarsa. In yazo yana irin wannan sifofin ko da Allah ya bayyana wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai annabi ya tabbata cewa eh to wannan shi ma wato alama ya tabbata gare shi. Shi ma akwai stamp a ainihin goshinsa na munafici. Wato shi munafiki shi ake kira zindiki. Ta'arifin munafiki shi ake kira zindiki. Mutumin da ya koyi ainihin kafirci a zuciyarsa sannan sai ya bayyana da ainihin musulunci a zahiri. Za ka ga sun fi ka fasahar magana, sun fi ka iya magana, sun fi ka girman jiki, sun fi ka sa sutura mai kyau, sun fi ka gaba-gaba wajen liman ko gaba-gaba wurin addini. Saboda idan suka zo suna magana, saboda iya maganar su, manzo Allah sai ya saurare su, haka Allah ya ce. Annabi sai ya saurare su. Kuma idan aka kalli jikin su ya baka sha'awa. Saboda me? Yanayin tsarin su da girman jikin su da tufafin su da irin kayan da suke sawa. Kullum wata kila za a ga su su ne a cikin gaba. Amma idan aka koma ƙarƙashin ƙasa, inda da suke wa addinin musulunci, to ko kafiri ba ya wa addinin musulunci wannan illa. Mutumin da zai zo ya fi ka iya sallah, ya fi ka magana, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza, ya fi ka iya ba da shawarwari. Ai za ka yi tsammanin sa a ai mutumin da yake ne mu'mini ne. To ba ka sani ba, zuciyarsa ko Fir'auna ya kai shi. In Fir'auna bai kai shi ba, don me? Allah ya tabbatar mana cewa innal munafiqina fi darki asfali minan nar, fi darki asfali minan nar. Su munafikai duk da zurfin jahannama, ku dubi yadda jahannama take da duhu, musamman ta jahannama yanzu a gaban mu, ku dubi yadda take da duhu, sannan take da zurfi, sannan yanki yanki ne na ainihin jahannama, nau'i ne na azaba daban-daban. Duk irin tsagerancin da a duniya Allah ya tanadar irin azaba da zai maka cikin yankin jahannama. Wata yanki a cikin saka, wata yankin sa'ira, wata yankin hawiya, yanki yanki na cikin jahannama. To duk zurfin jahannama nan aka ce munafukai za a sa su a cikin jahannama a kawo kafirai. Shi kafiri ka san dama a bayyane take da kanshi. A kowa ta san shi da kai da kafiri ka san shi ma ya san kai ba sani. Sai dai wata mu'amala ta sun haɗa ku, mu'amalar gona ta haɗa ku, mota ta haɗa ku, jirgin sama ta haɗa ku, da dai sauran ainihin mu'amala. Amma dai kowa ya san kowa. Amma shi munafiki shi ne mai illa.
Yau ko a ainihin rayuwar duniya, ko a siyasar duniya, wallahi munafukai su ne illa al'umma. Belle a ainihin harkar addini. Siyasa ta rayuwar duniya da kake, fati kaza, fati kaza, fati kaza. Munafukan cikin siyasar su ne illar siyasar. A kowace irin siyasa. Kaga dai harka ce ta rayuwar duniya kawai. Amma idan kuka samu mai munafiki a ciki, to babu shakka shi ne. Duk abin da kuka tsara, to shi kenan yana tashiwa, yana iya goma gefe, balle kuma ka ce yanzu hanyar sadarwa ne da sauƙi, sai ɗauki ƴar wayar su zaƙinsa, shi kenan sai kira ga abin da ta tsara, ga abin da shi, ga abin da shi. Su kuma wancan sai su take su rusa. To an samu irin wannan illa tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'annan tun zamanin da, tun fi azal ana samun waɗanda suke ma ainihin addinin musulunci zagon ƙasa da kuma illa ta addini, amma sai dai Allah ya ba su dama. Allah ya ki. Duk in suka shirya abu Allah sai ya rusa. Suka shirya sai Allah ya rusa. Daga bisani su ne da asara, su ne da taɓewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, idza ja'aka al-munafiquna, idan munafikai suka je maka, qalu nashhadu innaka rasulullah, wallahi ƙarya ne. Lalle mun shaida, babu shakka kai ɗin nan manzon Allah. Kun ji sun faɗi a baki. Sannan fuskar su a saki to zuciya ƙarya ne, ƙarya suke cewa ɗan sihiri ne, mai iya magana ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, mawaƙi, haka suke kallon shi. Wallahu ya'lamu innaka rasuluhu. Shi kenan, munafiki ko ya yarda ko bai yarda ba, Allah ya mai da ansa, Allah ya ba da ansa, ya ce wallahu ya'lamu innaka rasuluhu. Lalle Allah ya ce da Allah ya san kai ɗin nan manzon Allah, amma su ƙarya suke, abin su faɗa a zuciyarsu ƙarya suke, ba su yarda cewa kai manzon Allah ba. Wallahu yashhadu, sannan kuma Allah ya shaida, innal munafiqina lakadibun. Lalle munafikai ƙarya suke yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ne iya rantsuwa. A sai kenan idan muka duba, rantsuwa yana daga cikin mene? Yana daga cikin alama ta munafici. Yawan rantsuwa. Ba tilasta ka yi rantsuwa. Bai kama lalle ka yi rantsuwa ba. Me na magana ɗaya? Wallahi azim, wallahi tallahi, kaza, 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 kaza. Shi ba tambaye shi ba, sai ya dinga rantsuwa saboda ya tabbatar da maganarsa. Don ya kare maganarsa ta ƙarya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ittakhadhu, ga alamar su. Aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Su riƙe rantsuwansu, rantse-rantsensu don ya zama musu garkuwa. Saboda ya halatta a wato jinin su ya halatta ba, dukiyarsu da ainihin rayuwarsu. A idan suka zo kara suna kafirai, ta ai kaga jinin su da ainihin dukiyarsu ya halatta. Eh, babu abin da ke tsakanin su yaƙi kawai. Eh, to amma waɗannan suna sallah ne, babu yadda za a yi. Suna azumi ne, kuma sai faɗi kalmar shahada. Kaga kenan wannan ƙalubale ne ga waɗanda suke cewa idan ka ce kai kalmar shahada shi kenan, duk abin da ka gana ka aikata a musulunci. Eh, kai ba za ka kaza ba, ba za ka yi kaza ba. Ba. Munafukai sun yi kalmar shahada, wasu ba ne sun yi, sun ma fi ka iyawa. Amma ga shi kalmar shahada ba ta amfani su ba. A sai ƙarya ne, idan ka yarda da kalmar shahada, dole sai ka faɗi kalmar shahada. Tilas. Sai ka tsare ta, ka yarda da ita, ka imani da ita. Eh, sannan ba ka yi abin da zai warware kalmar shahada. A sai kenan abin da nake warware kalmar shahada. Yanzu ga munafukai sun yi kalmar shahada. Sun yi, amma kuma ga aikin su na munafurci, kalmar shahada ba ta amfane su ba, ba ta amfane su ba, ta fidda su daga cikin milla, ta fidda su daga musulunci. Sunan dai kawai suna musulmi ne kawai. Wannan sunan suna musulunci ɗin nan, shi ya haɗa a yaƙe su, shi ya haɗa a kaza, shi ya haɗa a dukiyar su, shi ke nan kawai. Amma ba ta amfane su da komai ba. Allah ce ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Su riƙe ainihin rantsuwansu don ya kare su ne da kange su, ya hana su ainihin a wato kada a zartar musu wata hukunci ta ainihin musulunci, fasaddu an sabilillah, sannan suna kange wanda ainihin wannan suna hana ma'ana musulmai mu'minai na ƙwarai zuwa yaƙi. Ko ko idan suka tafi yaƙin za su sa wata katsalanda saboda yaƙin kare sun bi ku ne don target ɗinku su yi ƙoƙari su rusa ainihin tsarin ku don kafin su zama abu. Saboda yawan musulmi, munafunci ba ƙaramin illa ba ne, munafunci ba ƙaramin Wato haɗari ba ne ga ainihin musulmi. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Su ɗin nan dai lalle aikin su ya kasance mai muni ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Aikin su mai muni. Babu aikin da ya fi muni a ce za a ɗauke ka a sa ka a ƙarƙashin jahannama, a kawo ka a ɗora a Allah ya tsare da aikin da munafunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya ce munafuncin nan yakan ainihin fitta mutum idan wato munafunci ya kasu kashi kamar guda biyu. Akwai munafuncin da kana nan a musulmi, bai fitta kai daga musulunci ba, amma zunubi ne da akwai kuma babban munafunci wanda musulmai za su tsara abin da za su tafi shi ta haka musulunci, to shi kenan sai kawai ka kai kuma ka je ka zauna a sirri. Bari maka misali yadda yi wato hankalin zai kama. Bari ɗauka abin da yanzu ake gani, wanda yake shine tsarin ainihin abin nan yanzu a mutane sun karkata kan abu, misali kamar ainihin siyasa da ake yi. Mukaddara misali a unguwar nan ko a jihar nan ko a ƙasa misali, sai ya zama a waɗannan sun sai da kafin mutlakan komai in suka bai. To ko kuma musulmai kuna kishin musulunci, ka san duk mu'mini idan aka ce masa wai yau an ne zai zama jagoransa, to babu hankalinsa kuma ya tashi. A ce yau daular musulmi koma ƙarƙashin kafin, to sai dai ya zama dole ba mai tsari, Allah ya bayar da wanda ya zama shi. To su kuma a'a, tun da dai ainihin a dokar ƙasar ta Jacob da Muhammadu da John da waye suka haɗu suka tsara ɗin ba ta Allah ba, ya ba da kowa dama ya bari wasu muka ba misali, sai aka wani baki can sai suka da ainihin wannan baki sun da musulmi ko ba nasu. To duk musulmi kirki mai wato ma'ana mai kishin musulunci zai gwamnati ba musulunci ya zama musulmi ko ba shi ne zama da jagoranci. Wannan haka ka'idar mumini, musulmi mumini. Amma wani ba mumini ba, a to ai abu ne na rayuwar duniya ko wani ko idan su ai ba Qur'ani ake yi ba, haka suke cewa ba, cewa ai ba da musulunci ne ake amfani da shi ba, ai ba ka kasa ne da sauransu. Idan su ba musulunci suke ba, kai a zuciyar ka yake cewa kai imani da Allah, kai musulunci ne, sai Allah ya baka kana kishin musulunci. Shikenan sai aka koma, tun da kaga wancan sun sai da kafirai, wannan sun sai da musulmi. Ƙoƙarin musulmai ɗin nan su ga musulmi ya zama jagora a harkar shugabanci. Su kuma ƙoƙarin su wayancan kafirai da munafikai suna ƙoƙarin kafirin ya zama shine ainihin jagoransu a abin nan, ya zama shine jagora. Ko da zai kashe musulunci, ko da zai wulaƙanta musulmi, ko da zai hana kalmar shahada misali, in akwai iko yadda zai hana, ba su damu ba. Bukatar su ya tafiya, shi kenan da musu buƙatar su biya, an gama. To sai kuka tsara za su zo cikin, tunda suna musulmai, za su zo su ɗauki sirrin ku, tsare-tsaren ku yadda za ku ci zaɓe. Sai su je su ce to har yanzu mun je ɗaukar muna tare su, a'a, muna son mu yi sirrin su ta yadda munafukai ɗin na da suke yi musu sirrin manzo Allah. Shin kuna tsammanin cewa munafici ya tsaya da zamanin annabi ne har duniya ta kare ila yau kiyama ba a san munafukai cikin su? Sai su nemi sirrin ku, sai su je su gaya wa waɗancan waɗanda suka tsaye da kafirai su ne shi jagororin su. To kaga a nan su ma sun yi mummunan aiki, nan su ma sun yi mummunan ainihin aiki, halinsu da ɗabi'arsu da aikinsu ba daidai ba ne da ainihin musulunci. Tare da cewa eh ba constitution za a yi, amma kuma idan aka ce ga musulmi ana tsammani za a samu tausayi, za a samu adalci, za a samu komai na ainihin shugabanci. Za a sake wasu bai mara su yi abin su ma'ana su tafi da ainihin harkar musulunci su. Zalika bi annahu, Allah ya ce to su waɗannan wacce wannan amanu sun yi imani a mene? A fili, sun makafa zuciyarsu kuma cike ke da munafunci. Sun makafa sai suka gano nan suna da imani a zahiri, amma baɗinin su kuma baki irin da suke fara kafirci. Fa kuriya ala qulubihim, saboda wancan aikin mun aiki su Allah ya sanya kullum zuciyarsu, kullum zuciyarsu babu alheri ciki. Hum la yafqahun, ba za su fahimta ba game da imani, game da yin addinin musulunci. Wa idza ra'aytahum, idan ka gansu, idan kuka gansu, Tu'jibuka ajsamuhum, wallahi jikunan su za su baka sha'awa. To na alhamdulillah. To ana nuna mini lokaci ya yi kuma dai ba akwai bayanai da dama, amma khairu kalam. Ya magana ya ka wani shirya ta yi a yi surutu da yawa ko a yi da yawa wanda ba fahimta. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta waɗannan ayoyi. Allah ka ba mu ikon tsare rayuwar mu da zuciyar mu ga ainihin sifa ta munafici. Kuma bismillah ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.